Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu. Mijin maƙociyata, kashi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayar shi ya zaro ya hau kiran TJ don sanar da shi me ke faruwa. Yana ɗagawa kuwa ya hau faɗa masa duk yadda lamarin ya kasance. Tabbas an samu matsala, to kai ya aka kai wannan katobaran? Ai kamata yayi in ka saka sau ɗaya a ɗau lokaci kafin ka ƙara sakawa. Tunda ka san ƙa'idar shi, in ni ne kai na kuka je ka ga baka samu ganin ta ba, sai ka jira a yi satika haka ko wata ma, amma ka je ko sati ba a yi ba ka koma? Ai ga irin ta nan. Yanzu sai ka san yadda za ka yi, don dole sai dai ka koma ka yi masa bayani ko da wani abin da zai kuma baka. Amma fa sai dai ka koma kai ɗaya, don wallahi ba zan kuma koma wannan gurin mai ɗan karen nisa ba. To na ji, kar ka je ɗin, ai ba gurgu ba ne ni. Yana faɗa ya kashe wayar. Shiru yana nazari. Lissafin kwanan wata ya ga saura kwana 3 ya mutu. Lokacin tafiyar shi ya kusa. Dole ya jira lokacin sai ya haɗa tafiyar kwana ɗaya tunda hanya ce. Da wannan tunanin ya ɗan sanyi ya tashi motar ya tafi. Kiran sallar farko a kunnenta aka yi shi. Fita ta yi ta ɗaura alwala, ta dawo tana jin maman ta fito ta ɗaura alwala ita ma. Sannan ta koma cikin ɗaki. Tana zaune aka tada sallah, ta san maman jami'i take bi. Tana jin sun tayi ta fito saɗaf saɗaf ta leƙa ta windo. Ganin maman na sallah ta nufi sauran gidan. A hankali ta zare sakata ta fice. Tana fita kuwa ta kwasa da gudu ta bar unguwa. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta ciro waya a zani ta hau neman layin Zubi ta danna mata kira. Ta jima tana ringin har ta kusa tsinkewa kana aka ɗaga. Zubi, ki sauri, ina nan bayan layin ku, ki fito mu tafi. Kai Zara, ina za mu da duku dukun nan? Ki dan Allah kar ki bata min lokaci, ki fito yanzu ina jiran ki. Bata jira Zubin ba ta kuma magana ta katse kiran. Kamar mara gaskiya haka ta dinga waige-waige gudun kar a biyo bayanta. Tana nan tsiye kuwa ta ga Zubin ta fito. Mu tafi ke, ba lokaci. Wai na za mu ne, ki min bayani mana. Aukin manta ma da maganar tamu saboda ke naki burin ya cika. To gurin malamin nan za mu yanzu kuwa, dan mama bata san na fito ba, gudowa na yi. Ido ta fito da faɗin. Wa wannan ƙauyen za mu tafi yanzu, kin san nisan garin kuwa? Kuma haka zan tafi, kalli ciki na fa. Ita abin jikin nata da ta yi da kallo. Kayan bacci na riga da wando a jikinta, sai wani ƙaramin hijabi da ko gwiwar ta bai ida sarfewa ba. To mene dan kin tafi a haka? Kayan ba suna da kauri kuma gari ma fa bai gama wayewa ba, kuma mota za mu hau. Dan Allah mu tafi, muna ɓata lokaci har ida da sallah fa. Ta ce tana jan hannunta suka soma tafiya. Ba da ranta ya so ba ta bayanta tana jan tsaki. Titi suka fita suka tarar mai adaidaita sahu da zai kai su tasha. Hawa suka yi nufi tasha da su. Bayan isar su Zara, Zara ce ta biya kuɗin sannan suka ƙarasa ciki. Zubi ce ta faɗi garin da sa su. Take aka nuna musu motar da za su hau. Kusan su ne na farkon hawa, hakan yasa suka fara gajiya da zaman motar. Zubi ce ke ta jan tsaki tana ƙunƙunin sa ta abin da bata yi niyya ba da Zaran ta yi. Ita kuwa tana jin ta ta share ta, dan ita ya yanzu buƙatar ta biya tunda ta gansu a motar za ta kai su inda za su ɗin. Sai da gari ya waye sosai sannan aka samu motar ta cika suka ɗau hanya. Tun Zara na jin daɗin tafiyar har ta soma gajiya da zaman. Mutsu-mutsu ta soma tana gyara zama jin ƙafa ta riƙe. Zubi na kallon ta ta gefen ido amma ta yi kamar bata gani ba. Kai tafiya fa tun ana ta marmari har ta fara ƙosawa. Gani abba na ƙara ba ne ya sanya ta dubi Zubi da faɗin. Wai har yanzu ba mu iso ba, dama garin yake da nisa. Ai ba a yi komai ba ma tukunna, don har yanzu ko rabi ma ba mu yi ba. Me? Ta faɗa a zabure. Abin da kika ji. Da an faɗa miki tafiyar ta wasa ce? Ai san mun wuni a hanya kan mu isa. To sai yaushe kuma za mu koma gida? Ta ce cike da fargaba. Oho miki. Zubin ta bata amsa. Tuni zufa ta soma ketawa Zara ta ko'ina. Ganin har uku ta wuce ba su isa ba. Amma a ce ko rabi ba su yi ba. Shiru ta yi bata kuma yi wa Zubin magana ba. Tafiya kaɗan suka ƙara Zubin ta ce sun iso inda za su sauka. Hamdala Zara ta yi duk da zuciyarta a cunkushe take da takaici. Da ‘yar ta iya fitowa a motar don ƙafarta ba ƙaramin tsami ta yi ba. Suna fita mai motar ya ja ya tafi. Daman sun biya shi kuɗin shi tun hawan su. Agogo ta kalla 4 saura. Gaba ta yi tana azazzalar Zubin ta yi sauri. Ita abin bayan ta yi suka fara kutsa cikin ƙunguma ƙunguman dutsunan da suka cika hanyar. Cike da tsoro Zara ta damƙe hannun Zubi tana jin yadda gabanta ke tsananta bugawa. Miƙaƙƙiyar tafiya suka yi sannan suka iso inda durƙusassiyar bukkar ke girke. Min iso. Cewar Zubi. Kai kawai ta gyaɗa tana bin wajen da kallo sannan ta bayan Zubi da ta duka ta shige gurin.
Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kanta don ganin shi ma kuma ruɗa mata ciki yayi. Gaba ɗaya ba shi da kyan fasali bokan. A ɗausane ta zauna, shi kuwa kafe ta yi da ido da faɗin, "Zara ko?" Da sauri ta ɗago jin ya ambaci sunanta. Saurin mai da kanta ƙasa ta yi ganin sun kuma haɗa ido da shi. Kai Zubi ta kaɗa mai sannan ta buɗe baki da niyyar magana. Ba sai kin wahalar da kanki ba. Na riga na ga zuwan ku tun jiya. Ita kuma mun jima da samun labarin komai a kanta. Don haka yanzu kayan aikin ku na hannu don tuni aka kawo mun. Kun ga kuwa aikinta ba zai yi wahala ba. Ku ajiye kuɗi kawai ku je. Kamar nawa ne kuɗin? Zara ta tambaya kanta a ƙasa. 25,000 zaki ba da. Ɗagowa ta suka haɗa ido da Zubi. Yi mata alama ta yi da ido. Ganin hakan ya sanya Zubi faɗin, "Boka, a taimaka a rage mana kuɗin, a bar mana a 20,000 ɗin ko don kuɗin motar da za mu yi. In mun faɗa ba ma rage sai dai mu biyo ciko. Ke ma da naki cikon da zaki ba mu baki kawo ba." Eh, na sani boka, ni har yanzu ban samu wanda ya mun ba ne. Ni na fi son yaro matashi ba sugar daddy ba. Amma duk su suke zuwa gurina. Duk randa na samu wanda ya mun kuma har ya mun maganar aure, to zan kawo maka cikon kuɗinka. Ita ba matsala, a yi mata aikin za mu kawo cikon tare. Kada kai kawai yayi sannan ya ce, "Shikenan, ku tashi ku je, nan da kwana 3 za ku ga me zai faru. Yau zan fara yi mata aikinta, zuwa gobe ko jibi na kammala. In aiki ya kammalu za ki ga yadda zai haukace a sanki kuma ya zo gidanku wuta wuta da maganar aure. Ita ma matar tashi za a rufe mata baki har a yi abin da za a yi a gama ba ta tanka ba. Ku je ke dai za ki sha mamaki." Sai lokacin zuciyar Zara ta ɗan yi sanyi. Godiya ta yi masa suka taso suka fito a wurin. Wannan karan farin ciki ne faranta saɓanin tahowar tasu na ganin nasarar da za ta yi. Suna fitowa titi suka hango wata mota ta taho ɗauke da mutane. Tsayar da ita suka yi suka ce Kano za su shiga. Hawa suka yi aka ɗau hanya lokacin 6 saura. Sun ɗan yi tafiya ba mai nisa ba suna ta tattauna yadda lamarin zai kasance. Yadda za su faso in aikin su ya kammalu. Kwatsam kamar daga sama suka ji ƙarar harbi. Cikinsu ne ya ɗori ruwa dukkansu. Take direban ya taka motar, sai dai ci gaba da aka yi da harbe-harben ya firgita shi. Har ya so sakin sitiyarin motar amma ya ci sa'a bata kubce masa ba ya taro ta. Harbe-harben ne ya ci gaba da kusanto su. Kwatsam sai ganin wasu mutane cikin wata iriyar shiga sun hawa titin sun ja sun tsaya da manyan bindigu. Wani wawan birki da direban ya ja ba shiri ya sanya fasinjan suka soma gwara da juna. Kankace mai sun zagaye motar suna ce musu su fito. Cikin rawar jiki duk suka fito suka durƙusa a ƙasa gami da ɗaga hannayensu sama. "Ku tashi ku shige mu tafi," wani ya ce da su cikin tsawa. Cikin barin jiki duk suka miƙe suka yi gaba yayin da su kuma suka rufa musu baya. Gaba ɗaya jikin Zara rawa yake yi, musamman ita. Ji take kamar ta saki fitsari a wando saboda firgici. Wannan ba shi ake kira tashin hankali da ba a saka masa rana. A ɓangaren Ahmad kuwa sai Hamdala na zuwan shi ƙasar ya shiga da kafar dama. Alkhairi yake ta samu ta ko'ina. Tun a cikin satin da suka soma aiki ya biya kuɗin mai gidan nasu da ya ce za su ba da kashi 1 cikin 3 na jirgin da suka zo. A cikin sati na biyu kuwa da zuwan shi, shi kan shi ya mamakin yawan kuɗin da ya samu. Dan ya yi musu aikin ma suka ji daɗi ninka musu kuɗin suke yi su bashi. Tuni ya aiko da kuɗin da suke hannun shi ta akawun ɗin Yaya Abdul ya ce a sai masa gida. Ai kam gida aka samu mai kyau aka sai masa har da canji ya samu. Take ya so yi wa iyayen nashi aike, wasu kuma ya ce ajiye masa. Cikin wata guda da zuwan shi ƙasar fa Ahmad ya soma canzawa. Fatar shi kanta ta yi kyau ga haskenta da ya dawo. Dan ma can daman shi fari ne dan ya fi Yaya Abdul haske. Amma wahala ta dafar da shi. Tuni sai babbar waya banda sitiru da yake siya masu tsada. A wayan nema ya turo wa Yaya Abdul hotunan shi ta WhatsApp. Ai Amma da ta ga hotunan cewa ta yi ba shi ba ne, an canza mata ɗan nata. Dukan sun ji daɗin yadda ya goge ya samu hutu a can ɗin. Ta WhatsApp suka haɗu da wata yarinya inda ta makale masa. Tun ganin hoton kan DP ɗin shi ta cikin wani group. A hankali ta soma yi masa magana a PC. Tun yana share ta har ya soma ɗan kula ta. A cikin firar tasu ne ya fahimci ashe ba ƙasar take ba, 'yan Najeriya ce karatu ya kawo ta ƙasar ita ma. Jin hakan ya sanya ya ɗan saki jiki da ita jin 'yar ƙasar su ce. A hankali shakuwarsu ta yi ƙarfi, daga baya ta riƙe zuwa soyayya. Munisha yarinya ce kyakkyawa ajin farko da ta haɗa duk wani abu da ake buƙata gurin mace. Shi kanshi a da ya ɗauka 'yar ƙasar ce don ta saje da su. Sai da ya ji tana Hausa kuma ta yi masa bayanin cikin shekarar ƙarshe take ta kusa kammala karatu ta koma gida. Bai fi wata 3 ya rage mata ba. A yadda ta bashi labarin ya fahimci 'yar masu kuɗi ce sosai. Hakan ya sa ya soma janye mata. Sai da ita a lokacin ne ma ta soma ƙara maƙale masa. Dan ita dai ta ce ta ga mijin aure. Dama iyayen sun matsa mata kan ta tsayar da wanda take so, in ba haka ba tana kammala karatunta ta dawo za su bata duk wanda suka so. Ganin Ahmad ya sa ta ji ta samu irin mijin da take so mai hankali da tarbiyya. Shi ma nutsuwarta da tarbiyyarta ya sanya ji ta burge shi.
Dan duk da tana ƙasar masu jajayen kunnuwa bai ga wata alama ta rashin tarbiyya a tattare da ita ba. Wannan kenan. San mama bata farga da Zara bata gidan ba sai da gari ya waye sosai. Jin shiru bata fito ta kunna wuta bai sanya ta nufi ɗakinta. Zaton da bacci ta koma, sai dai da ta leƙa ɗakin bata ciki. Dawowa ta yi ɗakinta zaton da ta shiga ban ɗaki. Sai dai tun tana jiran jin ta fito har ta tashi ta nufi ƙofar ban ɗakin. Tana mata magana. Jin shiru ya yi yawa, cike da mamaki ta ɗan tura ban ɗakin. Ai kuwa ba kowa a ciki. Juyawa ta ta kallo ƙofar gidan, ai kuwa sai ganin ƙofar ta yi kamar an buɗe. Isa ta yi gurin, ai kuwa a buɗen take. Kallon ƙofar kawai take cike da takaici. Juyawa ta yi ta koma ɗaki tana faɗin: Lallai Zara ba ta jin magana. Wato duk hana ta fitar da nake yi shine ta ba asuba ta fice kenan. To gidan uban wa ta je da sassafen nan? Za ta dawo ta same ni sai na ci mutuncinta wallahi, tunda ni ban isa in sa ta yi abu ta yi shi ba. Haka ta gaji da faɗan ta yi shiru. Ganin lokaci na kuma ƙurewa ya sanya ta fito ta ɗaura abin da za ta ɗaura. Har ta kammala abin karin ba Zara ba dalilinta. Tun tana ɗaukar abin wasa har ta ji gabanta ya ɗan soma faɗuwa. Hankalinta bai fara tashi ba sai da ta ji ana kiran sallar la'asar. Tana idar da sallah ta fice, ko lazumi bata gama yi ba. Tana fita kai tsaye gidan su Zubi ta nufa, don nan ta fi zaton Zarin za ta je. Sai da hankalinta ne ya idasa tashi. Jin ita ma umman Zubi ɗin neman ta take tun safe, da ta tashi bata ganta ba. Gaba ɗaya tunaninsu ya ba su duk inda suke suna tare, amma ina suka je wani wuni guda. Haka suka dinga jajanta abin, inda a ƙarshe maman ta dawo gida ta zauna jiran tsammani, sai da jikinta gaba ɗaya a sanye yake. A can kuwa tunda aka ta su cikin jejin ake ta kutsawa da su. Ganin tafiyar bata ƙare ba ya sanya Zara jin kuka na shirin kubce mata. Dan duhun dare ma ya soma. Da sauri ta toshe bakinta don ganin wannan mutanen ba ƙaramin ƙara ruɗa ta yake yi ba. Musamman ganin bindigun hannunsu. Hakan yasa jiki na rawa take jefa ƙafarta duk inda ta samu. Sun ci tafiya mai nisa tukuna suka fara hango hasken wuta. Sai da suka isa sannan suka fahimci wutar kirare ce ke ci. Kai tsaye wani zagayayyen guri aka nufa da su. Ciki aka hankaɗa su dukkansu, kana wasu daga cikin mutanen suka zagaye su a cikin sansanin. Take aka so mu caje su ɗaya bayan ɗaya, sai da aka caje kowa. Duk wani sauran kuɗaɗe da wayoyinsu sai da aka karɓe. Kana aka ɗaure musu ƙafafuwa da hannaye. Wannan karan da yadda Zahra ke daurewa sai da kuka ya kubce mata. Kai, wa ke mana kuka a nan? Aka ce cikin tsawa. Ba shiri ta haɗiye sauran kukanta. Aka ce wa ke mana kuka a nan? Aka kuma tambaya da kakkausar murya. Don ta kuma tsurewa tana fatan kar a nuna ta. Sai da ta ga wani daga fasinjan ya nuna mai tambayar ita da baki. Takowa ya ƙaraso gabanta ya tsaya yana ƙare mata kallo. Sa bakin bindigar yana zagaye bakinta da shi. Da sauri ta rintse idonta da ƙarfi. Kin ci sa'a kina da kyau, da a yanzu zan harbe wannan bakin naki, ba shakka ke ta wuce a daren yau. Ras. Kirjinta ya wata irin bugawa. Ba shiri ta ware idanuwanta a kan shi. Wani shege murmushi yana dukowa kanta kamar zai haɗe fuskar su gu ɗaya. Saurin kawar da fuskar ta yi gefe cike da ƙyanƙyamin jin wani wari da yake yi. Miƙewa ya kana ya juya ya kalli wanda kayan da aka caje suke hannun shi. Da ido ya masa alamar ya zo. Cikin sauri ya zo ya miƙa masa kayan dukkansu. Karɓa ya watsar da wayoyin a ƙasa, kana ya kalle ta. Wace ce waya ke a nan? Da ido ta nuna masa ita, kasancewa hannun nata a ƙulle yake. Kuma bakinta tana cewa za ta yi magana kuka ne zai kuma tahowa. Ɗaukar wayar ya jujjuya kana ya ce, wa za a kira? Mama na. Ta ce bakinta har rawa yake yi. Wayar ya duba kana ya lalubi lambar ya soma kira. Mama da ke zaune a tsakar gida ta zuba uban tagumi don gaba ɗaya ta rasa me ya dace ta yi ma. Wayarta ta ɗauko don kiran ɗan uwanta ta sanar da shi abin da ke faruwa. Sai ga wani kira ya shigo. Cikin azuma ta ɗaga ganin lambar Zara ce. Zara, ina kika shige ne wai tun safe? Kin sa hankali na ya soma tashi? Ina umartar ki duk inda kike ki gaggawar dawowa gida yanzu. Ba ita bace. Aka ce cikin wata kakkausar murya. Sauke wayar ta yi kana ta mai kunnen nata. Yarki na hannun mu a yanzu haka, mun yi garkuwa da ita ne. Muna buƙatar kuɗin fansarta in har kina buƙatar ta a rayu. Wayyo Allah na. Zara ce aka yi garkuwa da ita? Nawa ne kuɗin da kuke buƙata ɗin? Mama ta ce jikinta na ɓari jin magana kamar a mafarki. Muna buƙatar miliyan 10 shine fansar yarki. Mun baki nan da kwana 3, in baki kawo kuɗin ba za mu faɗa miki inda za ki je ki ɗauki gawarta. Bayan mun yi gargalata mun ɓata duk wani mutuncinta na ƴa mace. Ɗif aka kashe wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita kawai mama ke maimaitawa cikin tashin hankali. Wayyo Allah na, na shiga uku na lalace. Shikenan ƙarshen rayuwata ya zo ni, wannan shine silar mutuwa na. Su bikin cuce ni, kin kai ni kin baro da kika kawo ni wannan ƙurgumin ƙauyen.
Kin sa za a kashe ni a banza don na san mama ba ta da hanyar kwatan kwatan kuɗin nan da ake nema. Bakin bindigar da aka buga mata aka ya sanya bakin ta yin shiru. Take ta silale a gurin. Ba ita ta farfaɗo ba sai tsakiyar dare, gurin dindin ko tafin hannunta ba ta iya gani. Sai lokacin kwakwalwarta ta shiga ta riyo mata abin da ya faru. Wani kuka ne ta ji ya kubce mata babu shiri. A can kuwa mama ita ma cikin tashin hankali ta fice a daren ta nufi gidan su Zubi ɗin. A hanya suka haɗu da umman nasu. Tana shirin faɗa mata garkuwa aka yi da Zaran, sai jiya ta tare ta cikin kuka tana faɗa mata yanzu aka kira ta. Aka ce mata an sace Zubi ne kuma sai an kawo miliyan 10 za a sake ta. Duk da ita ma maman cikin tashin hankali take, sai ya zama ita ke rarrashin umman Zubi ɗin. Dan ita kuka take rizga kamar wacce aka ce Zubi ɗin mutuwa ta yi. Nan suka rabu, inda ita maman ta koma gida, ita kuma ta nufi station ɗin 'yan sanda. Sai a ranar ma bata rintsa ba, kwana ta yi sallah tana zuba addu'o'i kan Allah ya kare musu 'ya'yan nasu a duk inda suke kuma ya kuɓutar musu da su. Dan ita dai bata ga inda za ta samu kwatar kuɗin nan ba ma balle duka. Ubangiji kawai take kai kukanta don ta san babu mai iya taimakon ta face shi. Ko da ta je police station ɗin ma ta sanar musu abin da ya faru. Su kan sun girgiza da jin wai har gida aka zo aka ɗau yaran. Dan ita dai ce musu ta yi cikin dare aka zo aka ɗauke su. Take suka karɓi duk wasu bayanai daga gurinta kuma suka ce in an kuma kira ta ce kuɗin sun samu, su faɗi inda za a kawo kuɗin. Take suka soma duk shirya yadda za su ɓullo wa al'amarin. Wasa-wasa sai gashi Zara sun yi kwana 2 hannun 'yan kidnapping ɗin. Wannan kwana biyun tamkar wata 2 haka Zara ta yi shi. Gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta, kullum ba ta da aiki sai kuka. Gaba ɗaya Zubi take bawa laifin ganin ta ita kawo ta gurin. Yayin da ita ma Zubi mugun haushin Zaran take ji don ta ce ita janyo duk abin da ya faru ma ya faru. Dan tun farko ta so kin zuwa ta takura mata suka zo. Yanzu kuwa ta kan shi yake, duk burinsu bai wuce samo hanyar da za su kuɓuta daga hannun 'yan garkuwan ba. Kusan ma Zubi ta fi Zara zuriya, da ita ba ta wannan kukan. Ita kuwa Zara kullum cikin kuka take. Ko me suka kawo mata kuma ba ta ci ba. Ko yaushe wannan ɗan ta'addan ke kawo mata abinci da ruwa amma ba ta taɓa ci ba. Dan kullum sai an kawo mata farmaki cikin dare Ubangiji ke tsaratar da ita. Bai taɓa jin galaba a kanta ba. Kuma ta san ba kowa ba ne face shi. San ba ta yarda da abin da ake kawo mata ba, hakan yasa ba ta ci. Sosai ta galabaita, yanzu fargabarta ta soma ninkuwa. Kasancewa ta san ba ta da sauran ƙarfin da za ta iya ƙwatar kanta a yau ɗin. Ta yi matuƙar tsorata jin ihun da Zubi ta dinga yi a daren jiya. Ta riga ta fuskanci ita kam sun riga sun keta mata haddi. Dama tun a daren ranar da aka kawo su gurin suka kikketa mata kayan jikinta. Yanzu tausayin Zubi take yi kuma ita ma tana tausaya wa kanta. Zaune maman take a tsakar gida ta rasa me ke mata daɗi. Dan ce masu da ta je gurin ƴan uwan mijin nata ta yi musu bayanin sace Zara, amma duk sai suka ce Allah ya kyauta. Bayan haka ko biyar ba wanda ya bata. Wani ma da ta je danginta gun ƙaninta ta ɗan samu wani, haka gun yayanta shi ma ta samu. Sai dai kuɗin san ba abin da za su yi. Tana da matuƙar tawakkali, hakan yasa ba ka saurin fahimta halin da take ciki. Ita kaɗai ta san abin da take ci a ranta. Ɓangaren Umma Zubi ma ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kullum fafutukar neman kuɗin take yi. Gefe guda kuma ga jami'an tsaro da suka shiga cikin lamarin. Yanzu haka sun soma bin diddigin inda aka kira wayar. Tana wa maman bayanin komai. Sai dai wayar da aka kuma yi musu ta ƙarshe kan su gaggauta kawo kuɗin nan da kwana ɗaya. In ba haka ba za su faɗa musu inda za su je su ɗauki gawar yaran nasu. Ga kuma gargaɗin da suka yi musu da babban murya kan kar su sako 'yan sanda cikin lamarin. In kuma suka yi haka a bakin ran 'ya'yansu. Wannan bashi ya kuma dagula wa mama lissafi. Kamar daga saman ta sallama. Sallama da aka yi ta sanya ta ɗagowa tana amsawa. Mamaki ne ya makala da ita ganin wacce ta shigo. Sai kuma ta ɗan saki fara a gami da saurin tashi tana yi mata sannu da zuwa. Sai kuma ta shiga ɗaki ta ɗauko mata tabarma ta shimfiɗa mata. Ƙarasuwa ta yi ita ma ta zauna kan tabarmar sannan suka soma gaisawa. Shiru maman ta yi kanta a ƙasa da kunya haɗa ido take yi da Amin su Ahmad ɗin. Don har yanzu tunaninta na bata Zara ce ta yi abin da ya sake ta. Kamar daga sama ta ji ta ce, Maman Zara, ashe abin da ya faru kenan amma ba mu da labari. A ce wannan mummunan abu ya same ku amma ku kasa sanar mana sai dai mu ji a gari. Ai ko ba aure tsakanin Zara da Ahmad, ni tamkar ɗiya take a gurina. Mu da ku ai mun riga mun zama ɗaya, duk abin da ya same ku kamar mu ya shafa ai. Wani gwauron numfashi mama ta sauke cike da sanyin jiki ta ce, Wallahi maman Ahmad, abin ne gaba ɗaya ya caɓe min, na rasa ta yadda zan ɓullo wa lamarin ne. Nan ta kwashe duk abin da ke faruwa ta sanar mata. Ita ma cikin tsananin tashin hankali da ya fito ƙara a fuskar ta tafa hannuwa tana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ta ɗora. Haba maman Zara, yanzu halin da ake ciki kenan amma a ce ba mu sani ba. Ai ko babu ɗan aiki kiya zo da kanki faɗa mana mu san halin da ake ciki. Ai ko babu aure tsakaninta da Ahmad ma. Ma san abin da ke faruwa balle saki ɗaya ce yayi mata. Shi ma kuma cikin fushi ne tunda ba wani gagarumin laifi ta aikata masa ba.
Kwantar da hankalinki, insha Allah komai zai daidaita. A ci gaba da addu'a. Kuma tunda mun ji, insha Allah mu ma za mu yi ƙoƙari mu kan lamarin. Allah ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan azzaluman, ya hana su cutar da su. Kai kawai maman ki kaɗa tana haɗawa da amin. Bata ma ba ta miƙe ta ce za ta tafi. Yadda ake cikin za ta ganta zuwa safiya. Sallama suka yi ta fito ta tafi. Duk da sammakon da ya buga yau ma sai yamma liƙis ya isa wurin. Kamar yadda koyaushe da yake yi ne a hanya in har zai zo. A hankali yake shigo da motar cikin kasancewa akwai kwazazzaɓai a hanyar sosai. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta kaya a cikin wannan labari. Assalamu.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.